Warahmatullahi wabarakatuhu. Wannan ƙarin bayani ne game da ainihin wancan bayanin da ya gabata. Wato akwai information ɗin da ban riga na shigar da shi ba saboda network ɗin, saboda, sorry, saboda bidiyon ya riga ya yi tsawo, ya kai minti 20, shi yasa na katse shi a wannan ainihin kaza ɗin. Idan muka lura, wannan ainihin ya ɗan sha bamban, wannan table ɗin ya ɗan sha bamban da wancan table ɗin, don saboda shi wannan table ɗin yana da ainihin ya nuna ainihin re-entries ɗin. Re-entries akwai sponsor bonus, akwai kuma credit, banner credit, akwai kuma text credit. Watan zan muku bayani gaba ɗaya. Wannan da kuka gani, bronze ɗin nan, wato wannan bronze ɗin nan, wannan shi ana fara shi da dala 1 ne in ka shigo, sannan kuma kana buƙatar ainihin mutane biyu a ƙarƙashin ka, sannan sai ka samu. In mutane biyun nan suka kawo mutane huɗu, to kowannensu za a rinƙa biyan ka, za a biya ka $0.5, wanda idan mutane huɗun nan shine za ka sami $2 da su. Sannan the same thing kuma, idan ainihin waɗancan ɗin su ma suka yi abin da kuka yi, su ma wanda suke inviting suka yi abin da aka yi. To a haka haka ake, ana ƙara shifting ɗin na sama, ana ƙara kuma na ƙasa yana ƙara shi ma matsawa sama. Wato haka ake abin ake gudanar da shi. Wato a silver level, idan kun kammala da silver level, wanda automatically zai shiga zai siyan maka level 2, wanda ba wai daga kuɗin aljihunka za ka fitar ba, a'a, automatically da ka cike wancan level, da ka cike level ɗin nan ka samu wannan, to automatically zai siyan maka level 2 ɗin nan. Sannan kuma wannan ɗin kan yana, wata ga ƙa'ida nan wurin ya kamata a ce nan wurin dala 4 ne, to amma za ka samu dala 2, wato dala 2 sai amfani da ita wajen za a siyan maka ainihin wannan level ɗin, second level, wato silver level, wanda wannan shi ma a cikin mutane huɗun nan da kake, wato round two ɗinka kenan, sai za ka kowane mutum za ka sami dala 1 da shi, ka ga cewa kana da dala kenan. Sannan kuma a lokacin da ka samu dala 4, to dala 4 shi ko za a yi amfani da shi wurin an riga an yi maka amfani da dala huɗun da ka samu an siyan maka gold level, kuma wannan dala huɗun naka tana nan. So saboda automatic re-entry, ko in ce automatic upgrade da ake samu a wurin, shi yasa system ɗin ba ta so ka samu delay ko kuma ka haɗama wajen ka kwashe kuɗin ba tare da ka saya next level ba, tunda akwai mutane masu irin wannan, sai suka yi design ɗin su ta yanda idan ka samu kuɗi zai raba biyu, ya ajiye maka rabi, rabi kuma ya siyan maka level ɗin gaba, wanda bayan da wanda haka design ɗin shi na farko, wanda idan mutane huɗun nan suka, idan mutane biyun na ƙasan ka su ma suka kai wannan level ɗin na gold ɗin, za ka samu nawa? Dala 2. Shi ma wannan mutane huɗun nan kowannensu za ka samu dala biyu, za ka samu kowanne dala biyu da shi, shine zai baka dala 8. In ka ce biyu sau huɗu, shine zai baka takwas kenan. Yawwa, sannan kuma a lokacin da ka samu wannan dala 8 ɗin, to an riga an yi amfani da wata dala 8 ɗin da baka riga ka ganta ba, an siya maka level ɗin. Su ma idan na ƙasan nan suka sauko ƙasa, in nan saman nan suka sauko ƙasa, to a level ɗinka kai ma nan wurin za ka samu mene? Kowane mutum ɗaya za ka samu dala 6, wanda shi ne zai baka dala 16. Haka ma apply to diamond, a siyan maka level ɗin diamond $16, sannan kowane mutum ɗaya za ka samu ya kawo ainihin diamond ɗin, shi ma za ka sami dala 8 da shi, shi ma wannan. Sannan kuma ko ka ga cewa kana da dala 32 a nan kenan. Wani idan ku haɗa wannan dala 2n da wannan dala huɗun da dala 8 ɗin da dala 16, sannan kuma da dala 32, shine zai baka dala 62. To mun yi bayanin wannan auto upgrade ɗin nan, wanda su ne ake amfani da shi a nan, a auto upgrade ɗinka ka shigo nan, a auto upgrade ɗinka ka shigo nan, a auto upgrade ɗinka ka shigo nan. A lokacin da ka zo diamond tiers ɗin, wannan diamond tier ɗin nan, to ainihin shi wannan ɗin, ainihin diamond tier ɗin nan, idan ka zo nan gurin, to akwai kyauta da ake ba ainihin mutumin da ya cike wannan ainihin diamond ɗin, cewa to in ya tashi za a sake siyan maka wannan bronze ɗin times 12.
Watan ƙafa 12 za a siyan maka wannan. Saboda haka in mutane sun shigo, sun shigo, sun shigo, duk za su dinga zama a bronze ɗinka again domin ka ci gaba da ainihin samun kuɗinka. Sannan kuma a yayin da ka kammala da wannan, akwai kyautan $20 kuma da za a baka. Wato idan ka kammala da diamond ɗin kenan, akwai kuma kyautan bayan haka, sannan akwai kyautan $20 wanda sponsor bonus ne wanda system ɗin yake rewarding ɗin mutane da shi. So a yayin da kake da ainihin bronze ɗin nan, kai rijistar shi dala ɗinka, za a baka banner credit ɗin 500 credit banner wanda za ka iya sa hoto ne wajen tallan da kake so ka yi, ainihin na wani product naka da kake so ka tallata, ko kuma ainihin shi business ɗin da kake so ka tallata a lokacin da kuma. Sannan kuma za a baka credit 500 na text, wanda shi wannan text ne kamar ce za a amfani da link ne ko na rubutu ne short wanda bai wuce text ɗin page ɗaya ba na ainihin advert. Sannan kuma a lokacin da kake da ka zo silver level, za a baka 150, 1500 shi ma wani ba. A lokacin da ka zo gold, za a baka 3000 a banner, 3000 a text. Platinum za a baka 5000 a banner, za a baka 5000 a text. Sannan kuma diamond shi kuma za a baka 1000 a banner advert power, sannan kuma za a baka 10,000, shi ma 10,000 a banner, sannan kuma 10,000 a ainihin text abin. Saboda haka wuri ne wanda yake ainihin taimaka mutane su tallata da ainihin dukkanin wani online program na da kake so ka, ko in ce kake kansa kuma kake neman mutane. In ka sa, za ka ga mutane sun hau shi insha Allah. So a nan wurin mun duba ainihin daga nan zuwa nan wurin, kana da 20,000 credits a banner credit, sannan kuma kana da text credit na ainihin advert ɗinka shi ma 20,000. Saboda haka wannan shine ainihin mafi sauƙi ainihin bayani wanda nake ganin cewa mutane za su, in sun haɗa da wancan, za su ƙara fahimtar shi da kyau da kyau. Har wa yau dai kar a manta a yi subscribing ainihin wannan channel ɗin domin ƙara samun ainihin makamantan bidiyo na bayani irin wannan. Sannan kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya taimaka mana wajen gina ainihin wannan team ɗinmu domin mu iya dogaro da kanmu a duk inda muka tsinta kanmu a farfajiyar intanet ma da kuma physical world. Sai mun tashi mun nema sannan Ubangiji zai taimaka mana, sai mun roƙa wurin Ubangiji sannan zai ba mu, sannan kuma sai mun nema mutane sannan mutane za su. Kar ka shigo ka ga cewa idan wani ya aiki za ka samu. A'a, akwai inda idan ba ka yi abin da bai kamata ba, akwai inda idan ka je ba za ka ainihin samu kuɗi a wurin ba. Wanda shi ne ainihin ɗaya daga cikin bayanan da nake so in ma mutane. Saboda haka a yi ƙoƙari duk idan ka shigo ka yi ƙoƙari ka sanya mutane. Kar ka damu in mutum 100 ka sa a ciki ya ciccike ma kowa nashi. To da an kai Junior Club za ka fanshe, sannan kuma in ka je kan Millionaires Club za ka ƙara fanshewa, in ka je kan kuma Billionaires Club shi ma za ka ƙara fanshewa. Saboda haka wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci domin mu ƙoƙarta mu san cewa eh lallai wannan abun da muke abun nan yana da matuƙar kyau sosai. Yawwa, sannan kuma wannan ɗin nan da kuka gani shi duk daga nan wurin kamar yadda kuka gani an bayyana ce level 2 is your money line you will earn each for four people as described below. Yawwa, kamar yadda bayanin wannan shine ya kawo mu ga ainihin wannan ɗin. Saboda haka mu ƙoƙarta mu tabbatar da mun samo ma kanmu mafita a cikin wannan. $1 ce, ba ta da tsada. Allah ya ba mu sa'a ya mana kuma jagora. Kar a manta a yi subscribing sannan kuma a sharing domin 'yan uwa su amfana kuma su ƙara fahimta game da shi wannan ainihin harkar nan na Pifest, wato $1 networking. Allah ya taimake mu da mana jagora.